Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 27. Bayan sun koma sashen su, yaya babba gani ta yi kamar Dubu ta shiga damuwa. Ta dube ta cike da takaici ta ce, "Dubu, kan namiji ke ɓata fuska?" Dubu ta tura baki gaba ta ce, "Ni da gaskiya Inno tafiya zan yi." Yaya babba ta mata da kuwa tana faɗin, "Kin ci ƙaniyarki. Yaron ya ɗaga hannu ya mare ki har fuskar ki ta kumbura, ki ce za ki koma wajensa? Kin san Allah idan kika sake yi min maganar koman nan sai ranki ya ɓaci. Wato ina ƙoƙarin ƙwato miki mutuncinki za ki wasa mini ƙasa a ido. Ke baki san idan namiji ya daki mace sau ɗaya ya ji daɗi ba, shikenan ya samu jaka. Wallahi har 'ya'yanki sun yi wayo haka zai rinƙa yi miki." Tabbas da yawan mata na aikata wannan kuskuren, za ku ga namiji idan sun yi faɗa ko wani abu ya haɗa su ya rufe ta da duka, ita kuma so ya rufe mata ido. Babu macen da ba ta faɗa da mijinta, amma idan har kika bari namiji ya dake ki ba ki ɗau mataki ba, tabbas ya samu ƙofa kenan. Idan kuma kika ɗau mataki ko manya suka shiga magana aka nuna masa kuskurensa, matuƙar miji ne na ƙwarai ba zai ƙara aikata irin haka ba, sai dai idan abin a jininsa yake, don akwai mazan da idan suka samu mace suna duka kamar sun samu jaka. Allah ya ƙara mana haƙuri da dawwamar da soyayya a tsakaninmu da mazajenmu, Allahumma amin. Da wata ɓata fuska ta ce, "Amma dai Inno ba sawa za ki ya sake ni ba, ni na fasa rabuwa da shi." Yaya babba ta riƙe ba tana faɗin, "Anya Dubu, yanzu saboda kin san daɗin miji shine kike neman nuna min falsafar ɗiban albarka." Dubu ta juya mata baya bata tanka mata ba. Bayan wasu kwanaki. Tun daga ranar da yaya babba ta tafi da Dubu, Asim yake saka ran ganinta, amma shiru har aka kwashe kwana 2. Ga shi a washegarin ranar mahaifinsa ya yi tafiya garin Legas a kan maganar kayan da ya yi oda kwastam suka riƙe. Dama ya san da yana nan shi zai shige masa gaba. Mahaifiyarsa kuma ya san ko giyar wake ya sha ba zai tunkare ta da maganar ba. Kuma gani yake ba zai iya samun ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifinsa da maganar ba. Ita kuwa Dubuwar fitowa yake shawagi a harabar gidan ko Allah zai sa ya ganta, amma ko ƙurarta baya gani. Gashi yana son shiga sashen yaya babba don gano matarsa, yana gudun ta mai terere. A ɓangare ɗaya ga wani irin tunani da kewar Dubu da yake yi, ko abincin kirki baya iya ci. Kewarta ta dame shi sai dai ya ɗauko wayarsa ya ta kallon hotuna da bidiyos ɗin da yake yi mata ba tare da ta sani ba. Hotuna biyu ya san ya yi musu selfie a ranar da ya tursasa ta ta yi wanka. Bayan ta fito ya zaɓar mata riga da wando irin wanda ake saka shi har saman ciki da 'yar ƙaramar riga. Wandon ruwan kofi ne sai riga fara. Ranar ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, kuma ba ƙaramin kai zuciyarsa nesa ya ba, don har zuciyarsa ta ingiza shi akan ya gabatar mata da buƙatarsa, sai kuma yake tunanin kan raini ya shiga tsakaninsu. Wata ranar Lahadi da yamma wacce ta yi daidai da satin 1000 ya shirya cikin ƙananan kaya ya nufi sashen su yaya babba. Lokacin da ya shiga yaya babba na zagayen Inna Furai suna hira. Yana shiga ya hangi Dubu kwance ta yi ɗaiɗai a kan gado, daga ita sai wata yaloluwar riga. Yaya babba wata ƙatuwar riga ta yaya babba ta shan iska mai bayyanar da suran mutum. A hankali ya taka wajen ya zauna ya tallafo kanta zuwa cinyarsa. Sunkuyawa ya sakar mata kiss a goshi, a hankali ya fara kai bakinsa. Yana shaƙar ƙamshin turare, ita kuwa Dubu gyara kwanciya ta yi ta ci gaba da bacci hankali kwance.
Ta jima haka sannan ta motsa tana buɗe ido firgit ta tashi zaune tana kallon shi. Tamkar ta yi tozali da sabuwar halitta. Bai san lokacin da ya saka murmushi ba ya ce, "Me ya saka za ki biyo Inno ki rabu da mijinki?" Tura baki gaba ta ce, "Bayan kai ma baka zuwa?" Da sauri ya ce, "Ba zan zo ba, sai dai ki zo mu tafi. Za ki bi ni?" Dubu ta yi jim tana juya idanuwa. Hannunsa ya sa ya rungumo ta, kusan lokaci ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. Abin da bata taɓa ji ba game da shi lokaci ɗaya ta ji wani irin yanayi game da shi. Jikinta ba ƙaramin mutuwa ya ba, ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa. Asim ya riƙo hannunta cikin wata irin murya ya ce, "Na yi rashin ki na kwana 2. Kin san yadda nake ji a zuciyata kuwa?" Dubu na shirin yin magana daga bakin ƙofa suka ji yaya babba ta taho tana faɗin, "Takalman wa nake gani a ƙofar ɗaki? Waye a cikin ɗaki na na ga an sauke labule sai musmus nake ji ƙasa-ƙasa?" Da sauri Dubu ta fusge daga jikin Asim ta matsa can ƙuryar gado ta yi lamo kamar mai bacci har sai da ta bawa Asim dariya. Da har mamaki yake akan irin shakkun da Dubu take yi yaya babba, duk da kuwa ya san irin riƙon da ta yi wa Dubu riƙon kaka ne, kuma kowa ya shaida yadda Dubu ta taso a sangarci, amma hakan bai sa ba ta jin shakkunta ba. Yaya babba ta bankaɗe labule don ta tabbatar da takalmin Asim ne, saboda takalmin roba ne irin wanda ya siyo mata ita da Inna Furai, don sai da ya kawo musu suka zaɓa ranar sannan ya tafi da na Dubu. A garin sauri ya sako takalmin ba tare da ya fahimci kalar wanda ya saka ba. Yaya babba tana shiga ta hango shi ta yi kamar ba ta gan shi ba, ta fara cewa, "Ni dai lafiya ƙalau na fita labule na ɗage, amma haka kurum za a sauke mini shi. Yo me za a sauke labule da zafin nan kamar wasu munafukai ko masu aikata rashin gaskiya saboda Allah?" Ta ƙarasa maganar tana matsawa wajen bakin gadon da su Dubu suke kai. Leƙa fuskarsa ta yi kamar bata fahimci waye ba. "Ni kamar soja ido na yake gane mini ko manne da ni?" Asim ya yi murmushi don ya fahimci yaya babba sarai inda ta dosa ya ce, "A'a Munzali ne ba Maniru ba. Ni ne dai sojan, ko akwai wani mai kama da ni ne a gidan nan?" Tsuke fuska ta yi tana zama dama daga ɗaya ɓarin ta ce, "Me ya kawo ka ɗakina?" Asim ya waro hannuwa ya ce, "Ɗaukan matata na zo yi tunda ba za ki damun da ita ba." Yaya babba ta yi fitu-fitu da ido ta ce, "Raba ni da wannan falsafar. Alƙur'an idan ka tafi da Dubu sai na tasa ubanka Garba ya dawo mini da ita." Dubu da ke gefe ta tura baki gaba cikin takaici. Yaya babba ta kalli Dubu ta ce, "Kin ji maganar da na gaya miki ko? Wallahi na fahimci wani abu tsakaninki da shi ne na fahimci wani abu tsakaninki da shi ni da ke ne." Asim ya yi dariya mai sauti ya ce, "Inno wai sunnar annabin kike son raba ƙiri-ƙiri?" Yaya babba ta yi banza da shi ta miƙe ta buɗe cikin jerin samirin ɗakinta ta ɗauko wani ƙullin magani a cikin wata baƙar leda ta ce, "Soja don Allah kar ka bani kunya." Ya matsa fuska ya ce, "Kamar ya?" Kunce ledar ta yi ta ce, "Ungo riƙe wannan." Ya karɓa yana ya matsa fuska yana jujjuya garin maganin. Cikin shirin tambayar ta ta ciro wata azurfa ta sake miƙa masa tana faɗin, "Ka ga wannan da kake gani ba dai mutum ba sai dai Allah." Asim ya kalle ta cikin rahin fahimta ya ce, "Inno dama na ce miki na dogara da mutum ne, ai Allah shi ne komai." Yaya babba ta miƙa masa hannu ta ce, "Ba ni garin maganin ne maka dalla-dalla." Ba musu ya miƙa mata garin maganin. Ta juya shi tana cewa, "Wannan garin maganin da kake gani ɗan wanzan ya ce mini ya yi sojoji har daga Amerika zuwa suke amsar maganin bindiga. Ya ce sha ka yi wanka sai ka rage guntu ka haɗa shi da ganyen kitson damo ka riƙa shafawa kamar man shafawa kana lakutar wani kana lasa a baki." Nan take Asim ya matsa fuska ya furta, "Kitson damo kamar wani maye zan riƙa lasa? Allah ya kiyaye ni Inno." Yaya babba ta wurga masa harara ta ci gaba da bayani. "Wannan azurfar ita kuma za a jiƙa ta na tsawon sati guda a ruwa. Bayan ka gama da wancan ka riƙa wanka da ruwan. Idan ya ƙare ka sanya ta a ɗan yatsanka. Kwaran kwatsa idan ka yi haka ya ce bullet ko samfurin Amerika ne sai dai ya ganka ya barka.
Asim dai da ya gama sauraron Yaya Babba ya ce, "Wai ɗan wanzan da na sani dai na can bakin bishiyar ɗorawa?" Yaya Babba da murnar da ta ce, "Ƙwarai shi ne yo soja, ko na amsar taimako ko da daina amsar taimako a wajensa ne, ai ɗan uwansa ne ya taɓa ba wa dubu taimako. Wallahi irin taimakon da ya bata duk namijin da zai nufi da lalacewa ba zai taɓa samun ta ba. Idan kuwa aka yi an rashi ya shige ta, to daga ranar ya tashi daga aikin shi na zama cikakken namiji har abada." Da sauri Asim ya furta, "Har mijinta?" Ya yi maganar cikin suɓutar baki don bai san lokacin da maganar ta fito ba. Yaya Babba ta banka masa harara tana faɗin, "Kai, ban son sakarci, idan har mijinta da baka gani ba, kwanaki ma da aka samu wannan tasgaran Alƙur'an ina jin basir ne ya cinye ka, kafin Garba ne. Laifin Garba ne tun farko, sai da na ce zan karɓar maka maganin rana da basir saboda aikin ku kullum a rana kuke, amma fir ya ƙeƙashe ƙasa ya hana. Yanzu wa gari ya waya, ai kansa ya yi wa mugunta. Dan Allah soja, me nake nema a duniya da lahira? Allah ya bani ‘ya'ya da jikoki, ko yanzu mutuwa ta zo ba sai dai mu yi aljanna ba babu jira, shi kuwa ya zauna idan basir ya cinye ka na ga ta inda za ka haifa masa jika. A'a to ni dai ba baki dai masa ba, amma basir babbar illa ne, haka kawai sai dai ka ji mutum na sakin tusa. Ko kai soja da ina ƙirga tusar ka a ɗakin nan ta fi miliyan. Tsoro na Allah, tsoro na kar wata rana ka yi tusar da za ta kai ni lahira. Yo to mutuwa lokaci ne, amma Allah ya sani ko shekara 10 na ƙara nan gaba ina laifi." Asim ya ɓata fuska ya ce, "Haka na gaya miki basir ne da ni?" Yaya Babba ta miƙa masa leda tana faɗin, "Saka su a ciki ka wuce da su gida mu ga abin da Allah zai yi." Asim ya marairaice fuska ya ce, "Inno, wai ba za ki bani matata na tafi da ita ba?" Yaya Babba ta murkiɗe fuska ta nuna masa hanya ta ce, "Wallahi idan baka fice ba zan kira ubanka ya zo ya fitar da kai." Asim na shirin yin magana ya ji Yaya Babba na ƙwala Rufa'i jikan Inna Furai kira, ba don ya so ba ya miƙe ya haɗe da zube mata magungunan ta ya fice rai a ɓace. Tun daga ranar Asim ba shi da wurin hira sai sashen Yaya Babba. A hankali har ya fara fahimtar lokacin da yake zuwa baya samun ta idan ta tafi hira wajen Inna Furai. A nan ne yake samun damar soyewa da matarsa. Wani lokacin kuma zai zo ya sami Inna Furai a wajenta suna hira, haka zai ƙaraci zamansa ya ƙara gaba. Bayan da mahaifinsa ya dawo daga Lagos ya yi tsammanin zai yi wa Yaya Babba magana akan a dawo masa da matarsa, sai ya ga shi ma ya dawo ya kawo ido ya sa, shi kuma nauyi yake ji ba zai iya tunkararsa da maganar ba. Abin da bai sani ba tuni dadinsu ya harbo jirginsa ido ya zura masa don ya san da biyu Yaya Babba ta ɗauki wannan matakin, kuma ko shi ne iya abin da zai yi kenan domin a koya masa hankali. Amira Adam ta ƙara da cewa ba ina bayar da shawara akan mace ta yi yaji ta tafi gidansu idan miji ya dake ta ba. Kowace mace ta san irin so da kulawar da mijinta yake bata. Wata idan ta yi yaji wallahi mijinta kamar mahaukaci haka yake komawa. Ya rinƙa zuwa gidansu yana bibiyar ta da ba da haƙuri. Amma wata macen wallahi ko shekara za ta yi mijinta ba zai damu ba, asali ma balle ya bibiye ta. Musamman idan abin ya zame mata gobarar titi. Tunda ta ɗauke masa awon abincinsu, akwai hanyoyi da dama da mace za ta hura mijinta ta ruwan sanyi wanda cikin ikon Allah kwaɓarta ba za ta yi ruwa ba. Mafita dole ne mu lulluɓa wa kanmu bargon haƙuri. Na sani kin sani ko a gidan iyayenmu haƙuri muke yi, balle miji wanda kika haɗu da shi sama taka.
Kuma dole sai mun sa wa zuciyarmu aure bauta ne. Mijinki shine uwa da uba a gare ki. Muddin kika yi biyayya kika kwantar da kai jigo a cikin haƙuri za ki sha mamaki. Ki riƙe addu'a a cikin sujjada ba fa sai a Ramadan ko tahajjud ba. Kuma addu'ar ma ki riƙa ambata sunansa kina faɗin Allah ya mallake miki wanda ya fifita. Allah ya mallake miki wane ya fifita soyayyarki da 'ya'yanki a zuciyarsa fiye da kowace mace da zai so. ‘Yar uwa, billahi kamun Ubangiji daban yake, kina zaune sai dai ki ce baban wance ɗan yi min kaza da kaza, amma fa ba ware murya za ki yi cikin gadara ba, cikin tausasawa za ki ce don Allah Abban Kairat kaɗan matsa min ƙafata. Idan ma aikin gida ne haka za ki yi, ba wai ki kalle shi ki ce Abban Kairat zo ka min matsa min ƙafata ba kamar wani kin haife shi. Dole ki kyautata lafazi a wajen mijinki domin komai fa sai da siyasa. Wata ranar Juma'a da yamma Asim ya shiga sashen yaya babba don a wannan ranar ya ci alwashin duk abin da za a yi sai dai a yi, amma sai ya tafi da matarsa saboda hankalinsa a tashe yake, musamman da wata takarda ta zo musu daga sama na tura su ƙasar Spain da aka yi don tallafa mutanen garin sakamakon samun hare-haren 'yan ta'adda da suke samu. Wannan dalilin ya sa da aka wari sojoji masu yawa za a tura su su yi aikin shekara 2. A cikin waɗanda aka tura har da Asim da abokinsa Nasir. Ga shi irin wannan tafiyar tafiya ce da ba za a tafi da iyali ba. Wannan tafiyar ba ƙaramin ɗaga hankalinsa ta yi ba saboda gaba ɗaya sati 2 aka ba su kowa ya kimtsa kafin tafiyarsu. Lokacin da ya karanta takardar ya maimaita ya fi a ƙirga don tunaninsa ta yadda zai shafe shekaru 2 ba tare da Dubu ba. Kwanaki 10 da ya yi babu ita ya yake ji kamar sun shekara 10 ba sa tare. Yana shiga ɗaki ya samu Dubu a tsaye daga ita sai ɗaurin ƙirji tana goge ruwan jikinta da alama fitowar ta kenan daga wanka. Ta bayan rungumo ta za ta fasa ihu ya birkito da ita lokacin da ya haɗe bakinsu. Kiciniyar ƙwace kanta take yi ta kasa. Tun tana yi da ƙarfinta har jikinta ya mutu tana ƙoƙarin mayar masa da martani. Ɗago da ita ya shagwaɓe ce ki saka kayanki mu tafi ni fa na gaji. Kwantar da kanta ta a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. A lokacin Asim yana maƙale da ita. Ba su yi ne ba suka ji yaya babba ta bankaɗo labule tana faɗin saboda Allah ni fa ba za a mayar min da ɗaki kamar na munafukai ba, a riƙa aikata munafunci ba gaira ba dalili. Sauran magana ta je ta maƙale ganin Asim rungume da Dubu, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Kiciniya Dubu ta fara yi don ta ƙwace kanta, Asim ya riƙe ta tsam don so yake nuna yaya babba matarsa yake son tafiya da ita. Dafe ƙirji yaya babba ta yi ta rabka salati tana tafa hannuwa ta ce kai jama'a yau wani irin mugun gamo na yi da sanyin la'asar ɗin nan. Soja dama abin da kake lalaɓowa kana yi kenan kullum kana tafiye kana zuƙar wuya kamar na matashin zakara. Asim ya yi kamar bai ga yaya babba bai sunkuyar da kansa daidai fuskar Dubu ya sake sakar mata kiss a goshi. Yana faɗin gaskiya idan ba a bani matata ba komai zai iya faruwa, idan ya so bayan kin samu ciki a ɗakin kya haife masa a ɗakin, bari ma Inno ta zo sai na gaya mata na gaji. Yaya babba na jin haka ta jingina da bango tana furta astaghfirullah wa atubu ilaika, Allah ka yafe mini abin da na gani. Ta yi maganar tana kai masa duka tana ci gaba da cewa kwaran kwatsa Dubu ka ɗauke matarka ku tafi ku bani waje don ba zan ga falsafar iskanci a ɗakina ba. To yau na ga wannan Allah ne kaɗai ya san me zan gani a gaba. Ke Dubu sa hijabinki ki tafi, Alƙur'an ba za ki ƙara kwana a ɗakina ba. Asim ya ɗago ya ce Inno wai dama kin shigo ɗakin, dama zuwa ne na gaishe ki, bari na fita na dawo gobe. Da kuwa ta yi masa da hannu ta ce ka dawo ka yi uwar me bayan duk abin da kake zuwa kana yi Allah ya tona asirinka. Asim ya ɓata fuska yana faɗin to zunubi na aikata ba ke kika riƙe min matata ba. Yaya babba ta riƙe baki tana jinjina kai ta ce to ba za ku jaza mini shiga jahannama ba.
Haka kawai na yi ido biyu da tsiraici, mala'ikun rahama su yi fushi da ni, ina ji ina gani rahamar Allah ta gagare ni. Zuciyar Asim wasai don dama da biyu ya haka, kallon Dubu ya ce bari na fita ki shirya sai na zo mu tafi. Dubu za ta yi magana ya babba ta ce, yo me ya saura? Zauna ta shirya ka ɗauki abarka, ba na son falsafar munafurci. Asim bai bi ta kanta bai fice daga ɗakin, ita kuwa Dubu kunya duk ya kama ta. Bayan wani lokaci ya dawo ɗakin, a lokacin da tuni Dubu ta shirya tana zaune. Asim na zuwa ya zauna a gefen gado, ya babba ta kalle su tana faɗin, soja ga Dubu nan zan baka, amma Alƙur'an duk ranar da ka sake saka hannu a jikinta da sunan duka kwaran kwatsa Dubu ka da ki aurenka. Yo kai wani irin iya shege ne uwarka Nafisa ba ta yi ba. Inna Furai da ta sako kai cikin ɗakin ta karɓe zancen da cewa gaya masa dai nan uwarsa ba irin zazzaga albarkar da bata yi mana ba. Akwai ranar da har tafiyar mu ta gwada. Asim ya sha kunu yana cewa idan za ku bani matata mu tafi ku bani abata, amma me za ku riƙa zagin iyayena? Ganin Asim ya ɓata fuska ya sa su yaya babba suka ci gaba da yi musu nasiha. Daga ƙarshe Asim ya ɗauki Dubu suka wuce sashen su. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam mu kwana lafiya.